To masoya, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu wacce muke kawo muku shirye-shirye na nishaɗantarwa sannan kuma da ilmantarwa. Shirin da muka zo muku da shi yau shine asirin kisan da aka ɓoye tsawon shekara 12. A shekarar 2012, wani matashi mai suna Sani ya fita daga gida da yamma domin ya karɓo kuɗin bashi. Amma tun daga wannan rana bai sake dawowa ba. Iyalansa suka yi ta nemansa a asibitoci, ofisoshin 'yan sanda da kuma ƙauyuka, amma ba a gano inda yake ba. Bayan shekaru da watanni, mutane suka fara zargin cewa watakila ya yi hijira ne ko kuma an sace shi. Shekaru suka shige, lamarin ya fara disashewa a zukatan jama'a. Sai dai a shekarar 2024, lokacin da ake rushe wani gida domin a sabunta shi, sai ga ma'aikata sun yi karo da wasu ƙasusuwan mutum a ƙarƙashin bene, wato an binne shi a ƙarƙashin ƙasa. To fa, binciken masana ya nuna cewa ƙasusuwan sun yi daidai da bayanan Sani. Bayan ƙarin bincike, jami'ai suka gano cewa wani mutum da ya taɓa yin kasuwanci da shi Sani ya yi masa tarko saboda rikicin kuɗi. Shi ne masa tarko, ya kashe shi, sannan ya kuma ya binne shi a ƙarƙashin ƙasa. Sabida binciken masana ya nuna cewa bayan wata gardama da suka samu da shi da Sani, shine sai ya hallaka Sani, sai ya tona rami ya antaya Sani cikin wannan rami, sai ya rufe, sannan kuma ya samo siminti sai ya shafe kan ramin nan domin kar da asirinsa ya tono. To, bayan shaidu da hujjojin kimiyya sun haɗu, an gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Wannan shari'ar ta nuna cewa ko da shekaru sun ja, bincike da hujjoji na iya taimakawa wajen gano gaskiya. To masoya, a cikin wannan labari da kuka ji mai kunshe da cakwakiya, wai shin kun san wannan darasi muka tsamo muka zaƙulo daga cikin wannan labari domin mu sanar da ku? To ku saka kunnen ku ku saurara. To masoya, darasin da muka zaƙulo muka tsamo muku da cikin wannan cakwakiya shine laifi na iya ɓuya na ɗan wani lokaci, amma gaskiya tana iya bayyana idan aka ci gaba da bincike cikin adalci. Don haka masoya, in dai kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke sakar muku a cikin wannan tasha tamu, to a daure a dangwala mana like, sannan kuma a sharing zuwa ga abokai da 'yan uwa na arziki. Sannan kuma in dai ba a yi subscribing ba, a daure a yi subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin duk wani lokaci da muka sakar muku sabon shirinmu za ku dinga saurin ganin su ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya bar mu tare masoya, sai mun haɗa a wani shirin.